Assalamu alaikum warahmatullahi 'yan uwa, barkamu da sake saduwa a sabon bidiyon mu na yau. Sunana Usman Fasaha. A yau na zo muku da wani bidiyo mai matuƙar amfani wanda zan nuna muku wani sirri mai matuƙar amfani a WhatsApp ɗinku. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon nuna muku. Amma kafin nan ina roƙon idan wannan shine bidiyon ka na farko da ka daure ka danna min alamar subscribe da liking ɗin bidiyon. Sannan kuma yan uwa, kada ku manta ku share ɗin bidiyon domin yan uwa su masu amfana. Na gode, mu shiga cikin bidiyon.
Wannan babban sirrin da yake cikin WhatsApp shine gashi kamar haka zan nuna muku. Farko za ka yi ƙoƙari ka nemi inda WhatsApp ɗinka yake a wayarka, sai ka shiga. Idan ka shiga cikin WhatsApp ɗinka, za ka ga daga sama akwai gurin broadcast da gurin new group. Sai ka danna gurin da aka sa new group, ma'ana ka ƙirƙiri sabon group. So idan ka shiga new group ɗin nan, kawai abin da ake so ka yi, za ka zaɓi mutum ɗaya daga cikin contact ɗinka, sai ka danna alamar next. Gashi nan ina nuna da nuna. Kana shiga gurin next, sai ka rubuta kowane irin suna kake so ka rubuta a group ɗin naka. So kana shiga sai ka rubuta sunan, kana rubuta sunan duk da kaga yayi ma. So kana gamawa sai ka danna inda aka sa create, ma'ana ka ƙirƙiri group ɗin. So kana danna gurin da aka danna aka ce ka ƙirƙiri group, so sai ka shiga gurin group ɗin naka daga can sama, ka danna ka cire duk wani mutum ɗayan da kai adding wanda yake cikin contact ɗinka, ka cire, sai zama a group ɗin kai kai kaɗai ne, ma'ana kai ne admin kuma kai ne kaɗai a ciki. So amfanin yin hakan zai baka dama ka danna gurin da ake adding ɗin bayanai, kamar gurin ɗaukar hoto, bidiyo ko document ko ajiye lambobi, duk wani bayanai naka masu muhimmanci da kake so ka ajiye su, ka adana su a intanet, kuma ba tare da ka wani kashe kuɗi mai yawa, kashe kuɗi ko makamantan haka wajen ajiyewa ta wajen services ba. Kawai za ka shiga ka danna gurin da yake gurin kyamara, sai ka shiga ka adding ɗin bidiyon ka ko hoto ka ajiye. Kana ajiyewa shikenan, ba za ka kuma rasa hoton ka ba. Ko da ka canja waya, kana sake yin registration na WhatsApp ɗinka, kai back up. Amma ka sani ɗan uwa, dole sai ka yi back up, ma'ana ka sa email ɗinka ka dinga ajiye dukkan bayananka. So wannan shine hanyar da za ka ajiye dukkan abin da kake so a WhatsApp. Yawa, kamar yadda kuke gani, mutum zai shiga WhatsApp ɗinsa kamar haka, sai mutum ya shigo group ɗin da ya ƙirƙira wanda zai dinga ajiye kayansa, sai kawai ya shiga gurin da zai adding ɗin abin duk da yake so. Misali, ni ina son ajiye wannan hoton. To kamar yadda kuke gani, hoton nan za ku ga ya shiga, yana shiga ya ajiyu. To har abada ba zan rasa shi ba. Ko da na canza waya, da na yi login ɗin WhatsApp ɗina ya dawo, shi kenan, komai zai fito, zai dawo. Shi.